Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An kama Alkanawi Izala da abokinsa Kakisu da ƙoƙarin haɗa makirci don su ɓata ɗan ɗariƙa da shehun ɗariƙa Shehu Ibrahim Inyass. An kama su ne sakamakon wani mai talla a baro da suka tsare, suka ga ya sa hoton Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu a wuya, rataye hotonsa a wuyansa, inda suka fara masa tambayoyi ta siga ta makirci, ba don komai ba saboda su samu hanyar da za su nuna duniya cewa Shehu Ibrahim da ɗariƙar Tijjaniya ba a kan daidai suke ba, kafirci suka zo da shi. Sannan bayan ga haka, bayan wannan still za ku ji wani abu da wani makirci da ake zargin Alkanawi da Izala ya shirya duk don ya ɓata ɗariƙar Tijjaniya da Shehu Ibrahim da shi da abokinsa Kakisu. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh, insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da Sheikh Gambo a ji cikakken bayani daga bakinsa insha Allahu, tare da danna bidiyon da abubuwan da su Alkanawin suke ƙoƙarin shiryawa. A yi sauraro lafiya.
A ɗatan?
Ɗata.
Eh.
Akwai 40 40, akwai 30 biya 50, akwai 20 20.
Bayan na 100. Mai gida, ga wannan hoton na waye? Eh?
Shehu Inyasi.
Shehu Inyasi?
Yawwa, sa manyan.
Ka ce kai ma ɗan Inyas ne mutumin. Eh? Ka yi tarbiya?
Eh.
Ka yi tarbiya?
Mun tarbiya mana.
Da Allah, ka yi tarbiya?
Gaskiya ban ba.
To yaushe za ka zo wannan sa?
San ba kai tarbiya ba.
Kuma ya aka yi ba kai tarbiya ba kake sa hoton?
Wannan wai.
Eh.
Eh, amma Eh, amma akar maka kasuwa ta Allah ce.
yana kawo kasuwa ne.
To amma malam, wallahi da ka sa shi ina ganin bai kamata ba. Kaga kiristoci sukan sa irin cross. Kuma yanda sai su
Kuna kamar kuna koyi ne da kiristoci.
Ka gani, na tabbata kai baka ɗauke shi a matsayin Allah ba ko?
Sai wannan kai na.
Amma ka san akwai masu ce masa Allah.
Na'am.
Ka san akwai masu To yanzu kai tsaya
Akwai masu ce masa.
Kaga yanzu sai kai aika ma da su.
tambaye ka wani abu. Yanzu ka san akwai waɗanda suke ce masa Allah. Sannan kake sa hotonsa, yanzu zaka iya sa hoton Jesus a nan ɗinka?
Kaga ai sai
Hoton me?
Jesus.
Jesus. To kaga shi annabin Allah ne. Abin da yasa ba za ka sa ba sabida akwai masu ce masa Allah.
Eh, a wajen wannan kiristoci ba.
Ka gane ko? Kuma shi annabin Allah ne yanzu da shi da Shehu Inyass waye?
Kuma kaga kai yanzu Yanda kai yanzu ai kake kai ka ce shi ba Allah ba ne a wajen ka. Wallahi kaga yanzu sai kai kama da wayancan, in wani ya ganka wallahi sai
Wallahi kaga yanzu ni wallahi na zata kai dan hakika ne.
Kaji, kaga kuma kila malam bai ma san fa abun ba.
Amma baka san hakika ba ko? Ka san cewa shi ya ce a ce masa Allah.
Ina jin kai ba ma ɗan ɗariƙa ba ne. Kai ba ɗan ɗariƙa ba ne.
Eh.
Kai ba ɗan ɗariƙa ba ne.
Ne mana.
A wajen wa karɓi ɗariƙa?
Sai mai gida. Kawai dai wannan insha Allah ma ni yanzu ma sai in Allah da.
Wallahi da ka cire ko da na baka nan wani abu wallahi.
Eh.
A ba
Wallahi haga da ke na wannan abu.
Wallahi summa tallahi.
Insha Allah yake na ba za ka sai ban Allah da.
Wallahi na ji daɗi.
Wallahi ba shi da-
Allah ya ma albarka. Eh, na akram kallahu.
Allah wannan
Eh, dan ba ni dan wani abu malam.
Allah
Eh, zan bashi kamar 2000. A tsaka kawo malam, ka malam a bashi. A 2000 za a bashi wallahi. Kaga ba ma dan ma ɗari kan ba ne.
Ba ma dan ɗariƙa ba.
Eh.
Kuma ka san akwai masu itikadin in an sa hotonsa wai kasuwa tana zuwa.
Eh, naira 2000 za a bashi.
Kasuwa tana zuwa. Eh, gaskiya ne ina da labari akwai masu kalan wannan, amma ni kawai dai saboda ni na ga yan gurin mu dai haka dai suna ɗan suna sawa, ni wallahi amma wannan abun ba kawai.
Ai akram kallahu, a wallahi naira 2000 za a bashi malam, dan ya ƙara 1000.
Wallahi ya yi kyau.
Eh, wallahi.
Ya kamata ka
2000 wallahi, kaji bai ma sani ba. Ungo. Gashi, ungo, ungo. Ungo, wallahi ni ne ai na baka wallahi dan ka burge ni wallahi. Kuma haka ake so idan mutum ka gaya masa gaskiya ya aiki da ita.
Ka karɓi wa'azi. Kuma wallahi ka san wani abu, zo ka ji na gaya maka.
Allah shi ma albarka. Allah shi ma albarka. Wallahi Allah ya saka ma alkhairi.
Zo ka ji na gaya maka. Ka san Allah? Wallahi wannan mutumin da ka sa hotonsa a littattafansa.
Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi.
A littattafansa.
Allah ya saka ma.
Wallahi tallahi shi ya rubuta cewa komai Allah ne.
Ka yi burge ni wallahi. Allah ka burge ni.
Ka san da wannan dan Allah?
A shi kawai abin da ya ɗauka, kana ji?
Zan iya nuna maka.
Abin da ya ɗauka kawai shi ana cewa bawan Allah ne, waliyi. Yawwa.
Suna yawan faɗe ba.
Yawwa, shi yasa kawai yasa. Kaga yanzu Allah ne ma ya kiyaye. Da sanda aka ce an zagi manzo Allah sallama a Kano a kansa, inda da ne in ka je nan wani wajen wallahi ba su ƙyale ka ba. Allah, kaga kai ba wannan ba.
Kaga waye wannan?
Shine.
To a wannan littattafan nasa wallahi.
A nan yanzu ya ce Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa 40 a cikin wannan Tambiyul Azkiya.
Ka gani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, wannan wanda kuga mun sassaka hotonsu sunan shi Alkanawi, ɗayan kuma sunan shi Ramadan Karkuzu. Su ne suka samu wannan bawan Allah, kamar yadda kuka ji duka abubuwan da ya faru. Bidiyon ya fi haka, mun yanke ne muka zo muka ɗaura nan don mutane su ji. Wato sun samu mai sai da irin ɗata ne ko yalo, shi suke tambaye shi, kai ɗan Iyas ne? Suka da yadda za su yi suka yi convincing ɗin shi, saboda sun ga hoton a post ɗin Maulana Shehu Ibrahim a fuska a wuyan shi, suka yi yadda suka yi suka raba shi har suka ji daɗi, sai suka ɗauki kuɗi ₦2,000 suka ba shi. To saƙona zuwa gare ku Alkanawi da kai da Karkuzu, abinda kuka kasa sani shine, don yanzu misali kun sa wannan ya cire hoto ko postan Shehu Ibrahim a wuya da ya sa, ai ba wai ku gane ba faɗan ɗariƙa bane shi wannan, kawai ya ga hoton Shehu ne mutane suna saya, shi ma ya saya ya sa. Amma ba ɗan ɗariƙan Shehu, ba ɗan ɗariƙan Shehu Ibrahim bane, ba ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani bane. Inda ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani ne kuka samu kuka ce ya cire, za ku ga da zai da ku. Ɗan ɗariƙa, bar ku ji, in ba ku san ɗan ɗariƙa ba, ɗan ɗariƙa shine ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani shine wanda yake lazimi da safe, wanda yake lazimi da yamma, wanda yake yin wazifa, wanda yake yin zikirin juma'a, wanda yake karanta azkarai na ɗariƙan Tijjaniya. Wannan shine ɗan ɗariƙa. Wannan shine ɗan ɗariƙa. Wannan kuma da kuka samu, na farko bai yi karatu ba, bai ma san komai ba, bai ma san waye Shehu ba, kawai ya gani ya saya ya sa. Dama shi haka Shehu yake, mai masoya ne da yawa, da musulmai da arna da waye duka suna tare da Shehu Ibrahim, suna san Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To wannan jama'a, wannan sharri ne irin wannan yaro Alkanawi yanda ya fara wannan iskancin nashi. Kwanakin baya ya taba biyan wani, ya taba biyan kuɗi, aka je raudan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a Senegal, ake video call ana nuna mishi dan yana screen recording dan shi ya zo ya daura. Shi wannan Alkanawi, wannan yaro Alkanawi ba shi da abin da ya tsare yanzu, ba shi da aiki, ba shi da aiki fari ko baki, kowane irin aiki ba shi da shi. Aikin shi ya zai ringa bi yana samun wani aibi na 'yan ɗariƙa, ya ringa zuwa yana ɗaura social media don ya samu abin da zai ci. To alhamdulillah, 'yan ɗariƙa ba su da aibi, 'yan ɗariƙa ba su da wani aibi da zaka faɗa. Alkanawi, ɗan ɗariƙa ba shi da aibin da zaka faɗa, ba shi da aibi. Posta na Maulana Shehu Ibrahim gashi a gidan mu, gashi a motoci mun saka, gashi a jikinmu muna sakawa. Mu ku zo ku raba mu da su mana, mu ku zo ku yi jihadi mana, ku nuna gwanancewar larabcinku da iya sharrin ku akan mu ku gani. Dan kun raba wannan mai ɗata ko mai yalo, kun raba shi da shi wanda kwata-kwata ma karatun ma bai yi ba. Sannan kai a matsayinka na matsiyaci, 2000 ma sai da ka tambayi shi Ramadan din ya baka, baka da shi. Wato ya yi ƙoƙari ya cire hoton ya ajiye, da yake kai wawa ne, baka da tabbacin cewa in ya tafi gaba zai iya saka kayan shi. Baka da tabbacin cewa in ya tafi gaba zai iya sa kayan shi. Sannan wannan 2000 da ka karɓa ka bayar, da kai din da shi Ramadan ɗin, 2000 so nawa nawa za ku bayar? Mutanen da suke sa hoton Shehu Ibrahim a wuyansu, 2000 so nawa nawa za ku ba su? Kuna da 2000 da za ku bayar? Kuna da kuɗaɗen da ku sa? Yanzu abin ya ƙara, kun kasa yin da'awan da kuke kira ku da'awa ne, kuna da'awa. Yanzu da'awan ya ƙare sai da kuɗi. Da'awa ta ƙare sai da kuɗi, sai an yi amfani da kuɗi, sai kun yi amfani da kuɗi. To kuɗin har nawa kuke da shi da za ku raba Shehu da masoyansa? Har mutum nawa za ku ba wa kuɗi? Har mutum nawa za ku ɗauki kuɗi ku bayar?
Har ku zo ku raba maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da masoyansa. Wani in ka tambaye shi me yasa kake tashi, wallahi bai san dalili ba, haka kawai ya tsinci kanshi a cikin soyayyen Shehu Ibrahim. Wani kuma ya tashi ne ya ga a'a, gidansu ne Allah ya musu arziki suke son Shehu, shi ma ya shiga. Wani kuma a'a, gashi nan dai lamarin Shehu sai Allah, kullum abin sai ƙara bunƙasa yake. Da kai da Ramadan ne ko za ku iya daƙile Shehu Ibrahim? Za ku iya raba shi da masoyin shi? Da kai da Ramadan? Kai da Ramadan ne za ku iya daƙile maulan mu Shehu Ibrahim, ku kwashe mashi masoyin shi? Har nawa kuke da shi? Ina kai ne kake neman taimakon kuɗin data, a sa a riƙa sa data dan ka ringa hawa live. Ba kai ba ne? Ba kai ne mai neman wannan kuɗin ba? Gudumawan nawa? Ba ku ne masu sa account number a masallaci ba? A wajen karatu ku sa account number, a wajen ko ina ku sa account number a ringa taimaka muku har kuɗin ya ishe ku. Wannan kuɗi da ce fa ne kaje kai da shi, wataƙila da ya bi maka alkhairi. Kuma jama'a ku gane, shi wannan Alkanawi da shi wannan Ramadan ɗin, idan kuka raba su da wannan abin da suke yi na wannan sharrance sharrance, billahi azim, billahi azim, ba su da sana'a, ba su da abin da za su ci. Idan kuka raba su zagin 'yan ɗariƙa, abin da za su ci sai fi ƙarfin su. A hanyar cin abincin nasu kenan su zagi 'yan ɗariƙa, su zagi Maulana Shehu Ibrahim, su zagi Tijjanawa. In ka raba su da wannan, ba su da wani abin da za su ci. Wannan shine sana'ansu. Kuma idan ka ɗauki